Yawwa, yau ma na sake shigowa. Ni ne naku har yau har kullum, Injiniya Ibrahim, darakta na Bin Harun Autofix. Jama'a, kar ku ji mu shiru kwana biyu, ayyuka ne suka ɗan cunkushe mana, so ba ma da lokacin da za mu yi bidiyo. Yau bidiyon mu zai ɗan muna tsokaci ne akan wasu matsaloli guda huɗu waɗanda suke kamanceceniya da juna a jikin mota, wanda idan mutum ba ya mai da hankali sosai ba ne zai iya canza wani abu wanda ba shi ba ne. Kuma wannan abun yana yawan faruwa kusan kullum a tsakanin mu kanikawa. Wa'annan abubuwan guda huɗu su ne: na ɗaya fuel pump, na biyu air flow meter, na uku plugs, na huɗu kuma nozzles. Wa'annan abubuwan guda huɗu da na lissafa mana, kusan wani lokaci duka sukan nuna alama ɗaya ne a jikin mota. Misali kamar fuel pump. Fuel pump na da alamomi kamar guda uku ko huɗu da yake nunawa idan ya samu matsala. Na farko shine mota za ta ringa noƙewa, kana tafiya kana bata wuta ba za ta ja ba. To shi ma plug yana irin hakan, haka nozzle ma yana irin hakan, haka shi ma air flow meter yana irin wannan hakan. Sannan kuma wani lokaci idan fuel pump baya da ya samu matsala, yana sa mota tana nauyin tashi. Shi ma air flow meter yana sa mota nauyin tashi, haka plug ma yana sa mota nauyin tashi, shi ma nozzle yana sa mota nauyin tashi. Sai abu na uku shine shooting. Idan kana tafiya kana ba mota wuta, ka ji tana haka ko kuma tana tuwa haka. Idan fuel pump bai da kyau yana sa hakan, plug ma idan bai da kyau yana sa hakan, air flow meter ma yana sa hakan, haka shi ma nozzle yana sa hakan. So ta yaya za ka yi bambance tsakanin waɗannan abubuwan? Mafi yawancin lokaci za ga mutum an kawo mota ya ɗan yi testing, ya ce fuel pump ne, a canza fuel pump bai yi ba. Wani lokaci a ce maybe fuel pump da aka sa ba shi da ƙarfi ne, a kawo wani fuel pump a sa. Alhalin gaskiya wani lokaci sai mutum ya natsu ya yi bincike, ko kuma ka sa scanner ka yi scanning don tabbatar da cewa eh, wannan matsalan shi ne, ba wai a yi wannan ya kasance ba shi ba ne. Amma mafi yawancin lokaci zai iya yiwuwa air flow meter ya samu matsala, ka yi tunanin fuel pump ne, ka canza fuel pump, bayan ka gama canzawa kuma ba fuel pump ba ne. Wani lokaci kuma fuel pump zai samu matsala, ka ga kamar air flow meter ne ko kuma ka ga kamar plug ne, je ka canza ka ga zero. Duk bakanike yana fama da irin wannan matsalan. Bari in ɗan yi ƙoƙari in ɗan bambance muku tsakanin su a iya bakin sani na wo. Ni ma ɗan koyo ne, ban ce na fi kowa iyawa ba. Da farko dai, idan fuel pump ne yake da matsala a mota, yadda za ka iya ganewa, zan iya cewa hanya biyu ko uku ne. Na farko, idan ka zo kana revving na mota, tun a farkon revving kana ɗan bata wuta haka ta kama shooting, tana fufufu haka, alamar cewa fuel pump ne ba shi da kyau. Haka idan mota tana nauyin tashi, ya kasance plug baya yin baƙi, fuel pump ne. Amma wani lokaci shi ma fuel pump ya samu matsala, akwai yanayin da yake samun matsala ya sa plug ya yi baƙi. So irin waɗannan abubuwan gaskiya sai in mutum ya natsu sosai da hankali ake iya fahimtar menene a cikinsu. Shi yasa wani lokaci muke amfani da scanner don mu tabbatar da menene matsalar mota kafin mu ce abu kaza ne yake faruwa da mota. Yana da kyau duk bakanike a ce yana da irin wannan scanner, ko don saboda rage ma mutane kashe kuɗin su. Wani lokaci mutum zai zo ya sayi fuel pump, bayan ya gama sayan fuel pump a ce ba fuel pump ba ne fa, an sa fuel pump bai yi ba. Kuma su masu saida kaya in an mai da shi ba ansa za su yi ba. So idan an kawo mota tana da matsala, yana da kyau ka sa kwamfuta ka yi scanning, ka tabbatar da cewa abin da kake kai daidai ne ko ba daidai ba ne. In ma baka da scanning, akwai yanayin da za ka yi amfani da ƙwaƙwalwa ka tabbatar da cewa abu kaza shi ne, in dai har kana aikin, musamman in kana yawan aikin kullum kullum, wa'annan aikin na nozzle ko plug ko fuel pump ko air flow meter. In dai kana yawan yin aikin su, to za ka iya fahimtar ya yanayin bambanci a tsakanin su.
Idan fuel pump ne matsala, ga yanayin da yake. Idan plug ne matsala, ga yanayin da yake. Haka kuma idan air flow meter ne, haka ma nozzle. Ya na yi bidiyo da na yi bayani akan wa'annan abubuwan cikakke, akan bambanci tsakanin plug, nozzle, fuel pump da air flow meter.
Idan kana neman ƙarin bayani ka
Idan mutum yana so ya gani, za ka yi zuwa ka ziyarci YouTube channel nawa mai suna Bin Harun Autofix, za ka iya gani, saboda idan ce zan yi bayani a nan gurin, lokaci ba zai bari ba. Kusan yanayin lokacin TikTok bai wuce minti 10 ba, kuma bidiyon gaskiya yana da tsawo, sannan bayanin ma yana da faɗi, wanda sai an yi shi one by one, yanayin yadda bambanci tsakanin plug da nozzle da air flow meter, kafin mutum ya fahimta yadda ya kamata. Duk mai son ganin yadda bambance bambance tsakanin wannan abun yake, ya biyo mu a cikin YouTube channel namu, za ya gani.
That is the.